Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
To yanzu nake zuwa gidan ake ce mun wai ka tashi. Na ce to haka ake rayuwa, ka tashi kuma mu ba za ka gaya mana ba. Abin ya ban mamaki. Na ce yanzu za ka tashi daga gida duk yadda muke da kai, ni ban sani ba, ina ta shan wahalar neman ka.
Usman, ka san yanayin yadda rayuwa take, Usman. Wannan gida da ka gani a cikinsa, Usman, gidan haya ne. Ba gidana ba ne. Mai gidan ya hura min wuta, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ina son in samu kuɗi in ƙara masa, ban samu kuɗi na ƙara masa ba. Shi ne na tashi ka ga na dawo nan, ɗan uwana ne ya bani wannan gidan in zauna zuwa wani lokaci. Shi ne dalili, Usman.
A ce dama duk zaman da kai haya kake yi, ni baka gaya mun ba in san in yi ma wani abu, tunda akwai lokacin da kuɗi suka ɗan shishigo, ko lokacin harkar nan ta kasuwa ban da kuɗi, malam, sun lalace, mata sun tafi da abubuwa. Ai da na san abin da ne maka.
Usman.
Eh.
Ina tausaya maka, Usman.
Kamar ka san ni abin tausayi ne, abin a tausaya min ne.
Kana gani, Usman, aka ɗauki kadarar nan taka aka saka a kasuwa dan a sayar a biya buƙata, kai ka huta, mu ma mu huta, wani ma ya huta. Amma mutane munafukai suka shiga suka fita suka hana ruwa gudu. Usman, in kuma Usman zo sake ɗaura maka nauyi, Usman, ina da ke tausaya maka, Usman.
To yanzu kana ganin da a ce wannan masallacin an sai da shi an yi cinikinsa, tuni da ban sai maka gida tamfatsetse ba.
Wayyo Allah, Usman. Ai Usman, duk da aka ce an sai da wannan masallaci ka sai min gida, ai wannan rana bacci har da yau, Usman. Da na shiga nutsuwa.
Ka ce?
Da na shiga nutsuwa, Usman.
Ka kwantar da hankalinka, bari in gaya ma. Wani zagi na mutum ba abin da zai mun, ko wani baki na mutane ba abin da zai mun. Ai jira ma nake ai mun, har zaman jiran nake fa a zagen ni kullum da ka ganni in na fito sai na ce ina masu zagi na, ina masu kushe na. Saboda idan ka zagen ka aibata ni, ba wani ka aibata ba, ba wani ka tsinewa ba, ɗanka dai da ka haifa shi ka tsinewa, shi ka zaga. Ba abin da zagin ka zai mun, domin sara da sassaƙa ai baya hana gamji tofo.
Gaskiya ne, Usman.
Me zai mun? Ka gama yin abinka ka min, idan kai tunaninka ka tsinan, to ɗanka kuwa sai an gan shi da kwalabar giya, sai ya fi kowa lalata a garin nan. Idan kuma ‘yarka mace ce, muna nan cikin garin nan, in dai ka la'ance mu ka zare mana albarka, to kuma ‘ya'yanka sai sun fi kowa rashin albarka. Ƙarshe ‘yarka sai ta yi dandi.
A yanzu, Usman, abin da nake gani, tun da dai an buga can, an buga can, an buga can, abin ya ƙi yiwuwa, to in sun san wata ba su san wata ba. Ai zuwa za ka yi masallaci sai an sallah, sai ka ɗaga hannu kai shela, ka gaya kowa ma, kowa ma ka yi bayani, kowa iji.
In ce me?
A zuwa sai masallaci, mai buƙata izo isa ya kadara ka ce. In an samu buƙata, in ma haɗin gwiwa za su saya, a saya, in ma mutum ɗaya zai saya, a saya, a baka kuɗin ka huta.
Sa za ka kawai a mutu da liman da na'ibi da mamu, in ya so kowa halinsa ya sallatai. Kaga ko idan muka yi haka, tunda ai yanzu wasu ma ba su san na sayarwa ba ne, amma yanzu idan aka yi kwaroro to aka yi kwakwazo, kowa ya san halin da ake ciki, ba sadaka aka bayar ba, na magada ne, to kowa jikinsa zai iya sanyi.
Usman, Wannan shawarar da na baka idan ta gagara, to nan gaba abin da za mu canja kawai za mu sa doka, mu sa ka'ida: ruku'u da kuɗinsa, jada da kuɗinta, zaman tahiya da kuɗinta, zaman addu'a da kuɗinta. Za mu samu kuɗin shiga mai kyau.
Saboda kafi kowa taɓewa.
Ba taɓewa ba ce, ai kadara kowa kowa akan kadararsa yake nema.
Ka bar shi da iya dai mu tallata a fansar ɗin.
To yanzu Usman, ai abin da sa na faɗa haka, ai haƙƙinka ne. Kaga ina cikin gado, kuma gadon ka ne. Idan an bari, ai su za su dinga cin lalai akan ku su ci lalai, gara ko me za a yi.
Ka kwantar da hankalinka, kuma ba zan baka kunya ba, zan baka mamaki a cikin garin nan.
Na gode, Usman.
Bukata za ta biya insha Allah.
Na gode, Usman.
Kar ka damu. Ni mutum dan ya zagen damu na ike. Ni fa ba zagen ba bana jin daɗi. In ba zage na akai ba bana jin daɗi. In ka zage ni kanka kaiwa, in ma kai shiru kanka kaiwa. Ƙara ma kakkun shirin.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Kunnen ƙashi bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale.
Assalamu alaikum ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Salamu alaikum jama'a. Wannan masallaci da kuke gani na mahaifina ne, shi ya gina shi. To yanayin rayuwa, rashin lafiyarsa, magani ya cinye magani duk ya tatse komai, ba komai a ƙasa. Sai wannan masallaci, da wannan masallaci hubusi ne, to yanzu ya dawo kasuwa, ba mu da komai, domin al'ummar mu sun zama wani yanzu ba a taimakon mutum sai bayan ranka, sannan a zo a taimaka jaje, wannan ya kawo shinkafa, wannan ya kawo taliya. Sanda kake da rai ba za a taimake ka ba. Don haka wannan masallaci yana hannun kasuwa, ka mai so a kasuwa yake. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana.
Haka ba za wannan mutane, abin da nake so da ku, kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan mutumin bai isa da wannan masallacin ba. Inda muke sallar Juma'a wannan masallacin a kullum, to ba fasa za a yi ba.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashiful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki, ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marché de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Ali ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Dan baɗa man. Yawwa. Yayi. Gidana kuna shan yawo.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Idi Dillali.
Barka da Na gajiya.
Ya gari? Ya Lafiya alhamdulillah.
Ya gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Bismillah ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kai?
In ji ne Malam Idi, ka ji abin da ake faɗa a garin nan?
Ba sani wallahi.
Alhaji kanin baban su Usman.
Eh.
Shine ya baza komai, 'yan sanda suke suna ta neman ka.
Ni ake nema da 'yan sanda? To me na yi?
A kan zancen sai da masallaci man da kake ta zuga Usman, duk gari ya ɗauka kai kaɗai kake zuga Usman akan ya sai da masallaci.
Ne fa sana'a ta ce harkar nan. Aka kawo min dillanci. Kuma dillancin nan shi na dogara. Shi ne abinci da shi nake samu in walwala harka asiri na ya rufu. Dan ya kawo min kaya in sayar. Kuma na tallata ma dan a sayar, to ni ba ma shi ba, duk mutumin da ya kawo min kayansa kowanne iri na kan sai ma akan sana'ata, wallahi shi na sayar.
Ni dai na gaya maka, yanzu yanzu nan ma za ka iya ganin ma'aikatan nan. Ni dai na tafi, sai an jima.
Na gode. Ba komai. In sun san wata, wallahi ba san wata ba. Wallahi kowa ya ci dole ne alƙur'an miya isha. Miyan ma bai sha ba wallahi.
Ke. Wannan yarinyar baki koya mata tarbiyya ba ne?
Haba malam, wannan yayyaye tawa?
Eh, saboda na ga wannan yarinyar alama ba ta da tarbiyya. Ta taho tana kallon takalma na, kan na waiwayo kuma ta nemin dakuwa. Me dalili? Na shiga harkar ku ne?
Yanzu malam, ka kalli wannan ƴar ƙaramar yarinyar tawa ka ce ta maka dakuwa?
Ƙarya zan muku. Gayi nan ma ta nemin gwalo.
Haba malam, ƴan mitsitsiyar yarinyar nan ka ce ta maka gwalo?
Ke, kar ki daina mun hankali. Kar ki ɗauke ni ban san abin da nake yi ba. Kar ki ɗauke ni marar experience. Akwai technology a kaina, akwai biology a kaina. Bari in gaya miki, chemistry a kaina akwai shi. Kar ki ɗauka ban san abin da nake ba. Kuma sociology nan na karance ta. Ki ce ban san rayuwar ɗan adam ba, kenan ba ni da amfani a rayuwa. Bari in gaya miki gaskiya, dole sai dai ai ɗayan biyu, ki sa ta taban haƙuri.
Haba malam, idan ma za a baka haƙuri sai dai idan ni da baka haƙuri, amma yarinyar nan bata iya magana ba.
Ba na buƙatar ki ban haƙurin, ita nake so ta ban haƙuri. Wannan takalmin zai
Bai Allah sannu. Lafiya tun ɗazu ina can ina ta jiyo ku. Me yake faruwa ne?
Muna cikin tafiyan mu. Muna cikin tafiyan nan wai ka kalli wannan 'yan mitsitsiyar yarinyar wai ta yi mai gwalo.
Wannan ƴar ƙaramar yarinyar, wannan da ganin ta ai ko magana ba ta yi wannan ƴar yarinyar.
Kai!
Ha ba malam, ka dubo Allah, yanzu wannan ƴar ƙaramar yarinyar me za ta iya ma? Dube ta fa, ƴar ƙarama yayi yarinya me za ta iya musamman?
Kaga da Allah saurara, ba ta awizi na ce kai mun ba, kuma ba tawili na ce kai mun ba, ko ba ka ji?
Ina jin ka, me kake
Ko abin da yake damun al'umman mu kullum ba kwa tsayawa ku yi bincike akan abu. Daga zuwan ka katsalandan ka tambaye ta, ni ka tambaye ni?
To in tambaye ka me?
Ka ji me ya faru?
To me zan tambaye ka? Za a ganin ka kai kama da mai gaskiya. A yanayin ka kalli yanayin tsaf, ka kalli kanka ko alƙalanci kai kama da mai gaskiya.
To ina da magana.
Kalli ka da kanka za ka yi kanka alƙalanci. Kalli bashi ka kalli gilas huɗu a fuskar ka ma.
Ai ba wannan tsarin zaka kalla ba, ba ruwanka da gilas ɗina, ba ruwanka da takalmina, ba ruwanka da rayuwata. Abin da ya kamata kai ka tsaya ka kalli Allah so sai kai nasara. Ai da ka zo sai ka bincika ka ce me ya faru. Na ta bakin ta kaji, ni ba za ka ji ta bakina ba, ba ni da gata kenan ko an tsane ni.
Ni ban ma san irin ra'ayinka ba, kalli fa takalminka ba.
Ba ruwanka da ni.
Kalli yanayinka, kalli gilas ɗin da yake fuskar ka ba. Ai mu shiga shi take fasara kanta, kan me za a tambaye ka, a tambaye ka me?
To kenan zaka shiga rigima.
Ai na ma shiga, baiwa Allah na take je.
Gida zan tafi.
Bi aleshi ya tsira daidai shi.
Sai kun gani, ku je kwa gani.
Me za ta gani? Ba abin da za ta gani. Ba abin da za ta gani. Ina ruwanka? Ina ruwanka da neman masifa? Sun zo wucewa ka tare su, me ya dame ka?
Kai ne masifaffe.
Za ka kai ne, ni ba masifaffe bane ba. Amma zan sayi rigimar kuma na siye ta. Dama daga kasuwa na da ko sisi ban samu ba, wallahi akan ka zan wuce wushi na. Wallahi ba kowa anan, duka zan ma in wuce, dama lokaci yayi.
Ka da kyan. To yanzu abin da nake so da kai, ka siyi rigimar ko?
Na siya.
Mu za ka yi wa rashin
Bara mu nan.
Duniya za ta yi maka ɗauri ɗauri ɗauri.
Mu za a yi wa rashin mutunci? Ba zaman lafiya. Tun da aka taɓa ni.
Me kunnen kashi.
Sai an magana wai a riƙa cewa mutum bai da kirki. Kai kirkin ne da kai? Kuma shi addinin musulunci ai ba kora yake ba, kira yake yi. Duk wanda ya mun baki ya tsine mun, ɗansa ya tsine wa albarka wallahi. Ba abin da zai shafe ni dan ka zagen, ko ka ce ina da kirki, ko ka ce ba ni da kirki, ko ka ce ina da mutunci, ba na buƙata. In ka yabe ni kanka ka yaba, in ka la'ance ni kanka ka la'anta. In kuma kuka je masallaci kuka yi mana alƙunutu, to ƴaƴanku kuka yi wa alƙunutu. Sai an kama ɗanka ya ɗaga haka kwalaba, ba ta lemo ba, kwalabar yaman kas. In kuma mace ce ‘yarka, sai a kama ta a kwangon mun masu gini mugina yawa eh.
Yawwa, ina jin a nan wajen ne aka yi mun kwatancen da aka yi mun. A nan gurin mai sayar da kayan miyan nan yake zama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Illa bai ne kwatancen da aka yi mun nan gurin ne.
Nan ne rumfar tasa?
Nan ne. Salamu alaikum.
Ya haka?
Yawwa, da Allah Idi Dillali muke tambaya. An ce mun anan yake.
Ban sani ba.
Me nan gurin fashi muke tudu. Nisa ya ko yana kusa?
To ko kayan losing din memory ɗinka ne? Ka kawo mu kuma ka ce nan ne.
To ofisa, kwatancin da aka yi mun fa nan gurin ne. Amma ni na ga wannan kamar dai sai a hankali. Kan ba shi bane ba.
Kai, ina mai gurin nan? Ina ya tafi? Wannan kansa akwai matsala fa.
Yana kusa ne ko yana nesa?
mai gida? Idan za ka buɗe baki kai mana magana, ka buɗe baki. Ba ma gane irin wannan maganganun naka. Yi magana.
Yawara, yawara ba ta da ta tafi. Yawara ta tafi.
Ai wannan ba mahaukaci bane ma kuwa. Ni fa kwatancen da aka yi min nan Idi Dillali fa.
Mai gida.
Yalla bai, ina jin wannan ba shi ba ne ba.
Tsaya ka ji.
Ni na ga
Ana magana ta masu hankali, ka kawo mu gun mahaukaci. Ai wannan mahaukaci ne.
To ai abin da na gani kenan, domin nan gurin shi aka ce mun a nan yake ididillahi, amma dai ni kaina na fuskanci wannan gaskiya sai a hankalin.
Katim very rough, mahaukaci ne ka kama gunsa ka ce wai.
Sai dai wannan ba.
Yalla ba za ma kai. Sai na kwana ma dutse.
Ai mu je yalla bai, amma dai nan aka gaya mu, amma dai wannan gaskiya sai a hankali. Sai na jin.
Yalla ba za ma kai. Ina kwana ma dutse, ina faɗa ma kai. Ina faɗa ma kai. Ina kwana ma dutse. Ina kwana ma dutse. Fasa ma kai. Ina kwana ma dutse.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba kakata ba ce wannan ruwan, wallahi Allah ba zan ɗauko ba. Kawai dan tana yin abin da nake so ne ni ma, wallahi Allah.
Kai, zo nan. Ina za ka?
Kakata ce ta aike ni na ebo mata ruwa.
Kakakka ce ta aiken ka ebo ruwa, kuma shine kake hararata, kake huran hanci? Na ci kayanka ne?
Me nema ban Allah?
Baka san me abu me kai mun ba?
Wallahi ni ba abin da nema wallahi.
Ba na shiga harkar kowa. Ban damu da kowa ba, ba wanda ya isa ya dame ni.
Bawan Allah, wallahi ka rabu da ni, kakata zan je in kai wa ruwa. Na rantsa da girman Allah, yadda zuciyata take a saman nan. Allah kai ce za ka yi min wani abu, in ba sai na bubbuga ka da kasa a gurin nan ba, Allah ya Eh wallahi.
Ni din? Ni za ka da ka?
Zan
To a jabo kicin. Zo nan.
Ni ka ɓarar wa ruwa?
Eh, me za ka yi? Yaro, barin gaya ma, na riga na ci dubu, sai me? Sai ceto. Na riga na zama mai kadangaren bakin tulu, sai me? Sai haƙuri. In tunaninka za ka kanni, ka kashe tulu. In tunaninka kuma za ka banni, sai na ɓata ruwa, ba dan ame ba, ba dan a sha ba.
Kakata ba zan kai wa ruwan nan fa.
Kai kakakka ɗin me?
Kai wallahi gwa ka taba ni da ka ƙara taɓa kaka, ka ƙara cewa kakan me. Allah wallahi yadda nake son ta, na da Allah na fi son ta da kai. Allah da kai na ma, ba ma wai kai ba.
To bari, tun da kai baka da mutunci, bari in rage tsayi. In na rage tsayi, ka fitin galaba ta. In ya so sai mu ka gani in zaka iya dukan na. Na rage ma tsayin.
Yanzu maimaita abin da ka ƙara gaya min yanzu.
In na maimaita, me zaka yi?
Wallahi sai na hantsilar da kai.
Mai kunnen ƙashi.
To kaga da kai da kakar ta.
Kai, kaka taɓa min kaka, kaka taɓa min kaka. Wallahi kaka ƙara taɓa min kaka, gwara kai magana a kaina, in ba haka ba Allah ya tsine min.
To me za ka yi? Kai, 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 in ƙara zama ma sosai. Bari. Kai. Tun da baka da mutunci, barin gaya ma. Tun da kai kana ganin kai mara kunya ne kai, ko?
Kai.
Kai.
Uba.
Kai.
La ilaha illallah, aka ta agaji. Agaji wa kowa da alukun da ta sa da kwata. La ilaha illallah.
Kai.
Ba kowa ne.
Kai. Ba ji kake kai baka da mutunci ba? Kai. Au, dabarar yaƙi? Dawo mu ƙara in kana gani. Mu je zuwa, continue, continue. Ah! Eh! Ah! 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 Ah!
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyi.
Mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka: ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aban ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
Kaka, wai me yake faruwa ne a wannan ƙauye, a wannan wajen? Ni kin san wani bawan Allah kawai muka haɗu da shi, na je na ebo ruwa, jibi fa inda ya fasa miki botiki.
Eh, a ba komai, mu je.
To wallahi Allah idan muka je zan bar ki magana ki. Wallahi ya sake zai gaya miki magana mara daɗi. Wallahi Allah sai yadda ƙarfi na ya ƙare. Wallahi Allah. Allah ya sa ya ce zai gaya miki magana mara daɗi. Yau kin gan shi baba. Shine wallahi.
Kai.
Gashi.
Ni kake nuna ni ne me? Me na yi?
Ya nuna ka hamarin kama yayi. Dubu bokiti na. An ɗebo min ruwan sha. Ka zubar, kai wa yaro duka. Haka karya shi.
Na'am.
Me ka taka a nan garin?
Mai kunnen ƙashi.
To, kaka. Da farko in zaki zage ni, ba zan ce miki komai ba. In zaki sa hannu ki dake ni, wallahi ba zan ce miki ƙala ba. Ba don komai ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni, sannan ya mana hani da kada ka raina furfura, kuma kada ka raina tsoho ko tsohuwa ko tsoho, ko da ta bayahude ce ko da ta kafiri ce, karkace mutuncin furfura. To wallahi wannan daraja kika ci ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ko me zaki min ba zan ce miki kala ba. Amma inda shi kadai ne sai mu buga, ai na saba.
Yanzu ne ka san Allah da manzansa? Har za ka yi wazi a kai, amma ka sami yaro, ai annabin ya ce, kai wa yaro ladabi, yaron ma i maka ladabi. Ko a kyautata wa yaro ƙarami, me isa kai baka kyautata ma ba, haka karya shi?
Dan Allah kake goyi da bayansa.
Zan goyi da bayansa.
Wallahi kai sai in zuban ma da haƙora.
Yawwa. Waye kai a garin nan? Ɗan gidan uban waye kai a garin nan?
A ba komai. Ai kin ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsohuwa ce ke. Wallahi komai zaki min ba zan ce kala ba. Amma wallahi in masifa ta tashi kamar ana kaɗa min gangi.
Ai dan kaga ba hali ne shi yasa ka tuno da Allah ɗin.
Eh, ba komai ai.
Ba na kana mimi da baki kana firgita min jika ba. Wallahi wallahi yayi bulus. Wallahi. Mu lami lafiya muke zaune da kowa a nan gari.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro.
Ko sai na rama.
Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro sai ta yi maka ɗaurin goro.
Baba, baba, baba. Aka ma ya da ku. Saka ƙyale. A'a, baba, ƙyale. Aka ma ya da ku. Kin ji mai ciwo, kin gani? Na so bulan nan kika ɗauka ma kika mankara mai.
Malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba.
A'a, ƙyale shi yanzu. Baba, ƙyale shi.
Sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan
Kin ji mai ciwo.
Mai kunnen ƙashi.
Idan ba sai na huce akan kowa a nan unguwar ba, wanda zai zauna lafiya a nan unguwar, na rantse da Allah. Amma tsohuwa ta sha, wallahi tsohuwa ta sha.
Amma ba wanda zai zauna lafiya a nan unguwar. Har da ɗan yaye ba zai zauna lafiya. Alƙur'an sai na ci jinjiri ma in na same shi sai na gartsa masa cizo.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kai ne mai kunnen kashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kai ne mai kunnen kashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale